Yayin da masu harbuwa da cutar COVID-19 ke daɗa ƙaruwa a Najeriya, hukumomin ƙasar suna daɗa ƙaimi wajen wayar da kan al'umma game da mahimmancin yin nesa da nesa da juna da wanke hannu da ma tsafta gaba ɗaya. Sai dai kuma ga miliyoyin mutane da ke sansanonin 'yan gudun hijira, samun ruwan famfo abu ne mai matuƙar wuya, kamar yadda za ku gani a cikin fassarar rahoton Ifiok Etan.
Samuel Adamu, ɗan shekara 16, yana koyon karatun Bible sau biyu a mako a gidan marayu na Recap. Tun a 2014 ne Samuel yake zaman gudun hijira, bayan mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun kai wa garinsu Gwoza hari. Ya ce, "Na rasa abubuwa da yawa, sun kashe min 'yan uwana da wasu mutane da dama da na sani." Rikicin a Arewa maso gabashin Najeriya ya raba fiye da mutane miliyan 2 da gidajensu, yayin da 850,000 suke zama a sansanonin 'yan gudun hijira. Likitoci sun ce sansanonin masu cunkoson jama'a suna cikin babban haɗarin cututtuka kamar coronavirus.
Conditions such as cholera.
Likita kenan ke cewa cututtuka kamar kwalara da tarin fuka da mura. Idan aka yi la'akari da annobar coronavirus da ake fama da ita a duniya, za a ga cewa wannan ne yanayi mafi haɗari na kamuwa da rashin lafiya. Ma'aikatan lafiya dai sun ce kyautata tsafta a sansanonin wani babban ƙalubale ne.
For us to ensure that people actually practice regular hand washing, we need
Ya ce domin mu tabbatar mutane na wanke hannu akai-akai, muna buƙatar wuraren wanke hannu da kuma sabulai a wurare da suka dace, ciki har da sansanonin 'yan gudun hijira. Amma ganin ƙarancin kuɗi, ba lallai ba ne mu iya cimma hakan, saboda an riga an ware kuɗin ga wasu ayyukan.
We may not be able to achieve that because already the funds have been earmarked for some other interventions.
Matakin takaita zirga-zirga da kasuwanci da Najeriya ta ɗauka domin daƙile coronavirus ya ƙara yawan buƙatar abinci a sansanonin, sannan annobar ta haifar da fargaba a tsakanin 'yan gudun hijira akan yadda za su iya tunkarar ta.
We need hand sanitizers.
Ya ce muna buƙatar man wanke hannu da bokitai domin mu riƙa wanke hannayenmu. Muna kuma buƙatar takunkumin fuska domin mu iya kare kanmu daga coronavirus.
Ourselves from this COVID-19.
A halin da ake ciki, hukumomi a Najeriya sun ce suna aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji domin ɓullo da tsarin matakin gaggawa na kare 'yan gudun hijira da sauran al'ummomi masu rauni.